Fuska biyu, kashi na 5. Wace ce Farida Jumare? Farida Jumare 'yar asalin jihar Yola ce, kyakkyawa tamkar Balarabiya. Mahaifinta Malam Jumare mutum ne mai tsananin son abin duniya. Haka matar shi Maimuna, 'ya'yansa su ne jarinsa, don baya yarda ɗan talaka ya auri 'yarsa. Ya aurar da yara uku kafin Farida. Ɗaya tana aure a Abuja, Anti Sa'adatu. Anti Lami tana Kano tana auren wani shahararren ɗan kasuwa. Sai Anti Amina da ke Port Harcourt, mijinta sojan sama ne mai babban matsayi. Yanzu burin Malam Jumare yana kan Farida, wanda duk ta fi sauran yaran shi kyau. Wannan ya sa ya dage a kan ta yi karatun zamani, don yana harin shugaban ƙasa ne a kanta. Ita ma Farida har ma ta fi mahaifin nata son kuɗi. Tun tana ƙaramarta take sheƙa wa 'yan makarantar su ƙarya akan cewa mahaifinta minista ne. Amma da aka gane a kanta sai 'yan makarantar tasu suka sa mata suna Farida 'yar minista. A secondary school kuwa sai ta soma bin samari don ta samu kuɗin sayan kayan kecere ne irin na 'ya'yan masu kuɗi. Duk kuwa da irin ƙoƙarin da yayyanta suke yi don ganin sun fito da ita cikin tsara. Ta laƙanci maza yanda ba a zato, in ta ga ɗan iska ko in ce mazinaci ta san shi, tunda in har ta gane yana da kuɗi sai ta san yadda za ta haɗa hulɗa da shi. Manyan mutane take harka da su tana jan kuɗi. Malam Jumare ya san komai amma baya magana, tunda shi ma yana shaƙar kuɗi gunta, sai ya ga hakan ma ya fiye mishi da a ce auren ta yi. Kai har da na sani na cewa su ma sauran da bai aurar da su ba, tunda wannan hanyar an fi samun kuɗi, domin kafa unguwar babu wanda ya kai shi samun kuɗi, babu mai jan irin motar shi. Duk lokacin da Farida ta samu hutu takan tafi Abuja ko Port Harcourt. A wani zuwan da ta yi ne ta fita farautar masu bayan tayi. Idan yawon ta ya motsa cikin motar Anti Amina take tafiya, sai ta zame wani supermarket, ta shiga ta gama sayan abin da ya kawo ta. Jingina ta yi jikin motar ta tana neman lambar wayar wata ƙawarta 'yar Yola. Ta yi aure a nan Port Harcourt ɗin. Kan ta gama wata ƙatuwar jeep ta tsaya gabanta kaɗan. Kasancewar idonta yana sanye cikin glass, ya ba ta damar tsirawa motar ido ba tare da an gane ba. Musamman ma da ya kasance tana ci gaba da danna wayarta. Bakin motar ko kuma bata taɓa ganin irin motar ba ne. A'a, so take ta ga mai motar irin nasu ne. Numfashinta ne ya ɗauke don tsabar faɗuwar gabanta da ya yi. Ba wai don ganin mamallakin motar ya kasance soja ba ne, a'a, ko ganin matsayin shi na soja ne ya tsorata ta ba, sai don ganin kyau da cikar zatin da yake da shi. Ta sha hulɗa da sojoji, amma bata taɓa ganin soja da kuma ya yi mishi matuƙar kyau irin wannan ba. Cike da muskilanci yake tafiya, daga ganin shi ta san zai yi girman kai. Take son shi ya shige ta har ta motsa. Ya shiga cikin supermarket ɗin. A motar ta ta zauna tana tunanin yadda za ta ba da kanta gare shi. Karo na farko da ta soma tunanin ba da kanta ga namiji ba tare da kuɗi ba. Layin Rashida ta soma nema, cikin sa'a ita ma barikin soja take. A ruɗe ta ce da ita, gani nan zaki min wani taimako. Hoton ya Umar na nan manne a ranta har ta isa gidan Rashida da taimakon waya. A daddafa suka gaisa ta soma faɗin, taimako zaki min Rashida, yanzu na ga wani gaye shi ma soja ne, kyakkyawa mai muƙamin soja, fari dogo yana da cikar halitta. Dariya sosai Rashida take yi kafin ta ce yaya sunan shi. Farida ta ce nan fa ɗaya, yanzun nan fa na gan shi, gaskiya ina son shi ba zan ɓoye miki ba. Rashida ta ce ina zuwa. Wata jaka ta ɗauko, hotuna ne na sojoji kusan 50 amma bata ga wanda take nema ba. Hakan ne ya sa ta yi mata alƙawarin bincika mata. Duk 'yan kwanakin nan Farida babu kwanciyar hankali a tare da ita. Kullum tana zirya gidan Rashida ko an samu labarin sojanta. Yau kam cikin sa'a tana sanye da doguwar riga baƙa da gyalenta. Kyawun tana ƙara fitowa tamkar sun haɗa iri da Larabawa. Maza da yawansu sun taya amma tun kan hanya ta ƙi sauraron su. Suna cikin hira da Rashida a ɗakinta. Sanusi mijinta ya shigo yana gaya mata suna tare da abokin shi ne soja Umar. Ta san shi sai dai ba a wannan barikin yake ba. Tare suka fito tana cewa bari ta tafi. Tana fitowa suka yi ido huɗu da sojanta. Gaishe da su tai suka amsa, daga nan ya Umar bai ƙara cewa komai ba, amma da ta ɗan gota sai ya gane ta. Duk da kallon tsoron da ya yi mata ranar farko, kyawunta baya saurin gogewa a idon mutum. Ya fito waje mata wani duba mai kama da na renin wayo. Kamar na so na gane ki ko? Ta dube shi cikin nuna kamala da kunya irin ta matan ƙwarai ta ce ni kuwa. Hakan ya burge shi matuƙa. Ya ce gidan soja Sanusi ko? Ta ɗan dube shi sannan ta sunkuyar da kai ta ce eh haka ne. Yanzu ma can zan je. Sai kuma mai mashin ya kawo ni nan barikin.
Ya ce, "Ayya, baki kula ba ne?" Ta ce, "Eh, ban lura ba. Da yake ma ba wai ina hawa mashin ba ne, shi yasa duk na kasa sakewa." Daɗi ya ƙara kama shi, dama shi baya son mace tana hawa mashin. Ya ce, "Shigo in kai ki mana." Ta ce, "A'a, ai na yi dare. Gida zan koma, na jima ina yawo. Sai daga baya ne na gane ba ma barikin nake ba." Ya ce, "To shigo na kai ki gidan." Ta ce, "Ai haka, kai ma ai kana da gurin zuwa." Ya yi murmushin da zuciyarta ta ƙara nutsewa da ƙara natsuwa cikin kogin san shi. Ya ce, "Ba komai, kar ki damu." Cikin farin ciki ta shiga. Gidan Anta Amina suka je, ya ce, "Nan ne gidanku?" Ta ce mishi, "A'a, gidan yayata ne, ita 'yar Yola ce." Ya yi mata 'yan tambayoyi ta sanar da shi, duk game da karatunta ne. Ta ce yanzu tana university, level 100 take, tana karantar home economics. Ya ce, "Ya yi kyau hakan, domin ina da kishi da yawa, ba zan bar matata ta yi aiki ba." Daɗi ya kama ta sosai, kenan yana son ta. Don haka sai ta ce, "Ni ma na fi son in zauna gida don na kula da mijina da tarbiyyan yarana." Ya ce, "Ba zan bari sai wani lokaci ba." Cikin in'ina ta ce, "Na me fa?" Ya ce, "Yaya sunanki?" Ta ce, "Farida Jumare." Ya ce, "Farida, ina son ki, domin na samu irin matar da na jima ina roƙon Allah ya bani." Kanta a ƙasa wai ita tana jin kunya. Wannan ce farkon fara soyayyar Farida da Ya Umar. Ya Umar yana tsananin son Farida. Ya je Yola har ba adadi, kuma yana kashe mata kuɗi duk da Farida tana nuna ba don kuɗin shi take son shi ba. Sai dai wannan bai hana Farida hulɗa da wasu mazan ba kamar yadda ta saba. Cikin shekarun ne Ya Umar ya ta samun matsayi ɗaya bayan ɗaya har zuwa yanzu da yake sa ran samun muƙamin kaftin. A zahiri Farida tana son Ya Umar, sai dai babanta ne baya so ta yi aure saboda kuɗin da take narko mishi. Ni ko Asma'u a yanzu na yi nadamar irin shigar da nake yi da. Na daina saka duk wani wando in ba na makaranta ba. Ina saka siket ne da zani. Tun faruwar wannan abin sai na ji ina jin kunyar fita. Sati na ɗaya ko waje ban leƙa ba, kullum ina kwanci. Ashe hankalin Suraj ya tashi rashin haɗuwar mu. Gashi wayar da ya bani tana cikin jakar nan, kuma kayan suna gidansu. Gashi sanda muka rabu ina fushi da shi saboda abin da ya yi min. Shi har ga Allah ba nufin shi in mun aikata wannan zunubin ba ya bar ni ba. A ganin shi wannan ba zai shafi aurenmu ba. Mu ƙoƙarinmu muna koyi ne da nasara, wannan shi zai sa mu ƙara ƙullewa. Kullum sai ya zo layinmu, can farkon layin yake tsayawa da motarsa yana sauraron ta inda zan fito. Yau ko da ya ga an cika sati, ‘yar guntuwar wasiƙa ya rubuta tare da kayan da ya saya min, har da hotunan da muka yi a gurin fati da takalmi da jakata. Nufin shi mu ci gaba da mu'amala ta waya. Kwatsam sai ya hango Aisha ‘yar autan mama can tsallaken titi cikin wani shago. Biredi ta je siya aka zubo mata su cikin leda. Ta zo za ta wuce ya tako da sauri. Aisha ta ja ta tsaya ta dube shi fuska babu walwala ta ce, "Na'am." Bayan ya kira sunanta, ya ce, "Ina za ki ne?" Ta ce, "Gida zan je." Ya ce, "Asma'u tana nan?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ta ji sauƙi ne?" Aisha cikin ƙosawa ta ce, "Eh, ta ji mana." Ya ce, "Don Allah zan baki saƙo ki bata." Mota ya je ya ɗauko wata leda ya bata. "Ki ce mata akwai saƙo cikin jakar nan, zan kira ta." Har ya tafi sai ya juyo ya kuma kiran Aisha ta tsaya. Da sassarfa ya iso gunta. Ya ce, "Kada ki bari kowa ya gani fa. In tana cikin mutane ki ɓoye." Ta ce, "To." Bai san Aisha da tsurku ba. Kai tsaye ɗakin mama ta je. Ta ce, "Mama, kin ga wannan Siraj ɗin ko? Shi ne ya bani wannan wai in kai wa Asma'u, kar na bari kowa ya gani." Mama ta ansa sannan ta ce ta fita. Ƙwarai hankalin mama ya tashi da ta ga abubuwan da ke cikin ledar, irin kayan da ta gani tare da wayar, uwa uba hotunan da ta gani. Hawaye mama ya ƙwace mata ya soma zuba. Lallai Asma'u ta yi nisa. A haka Aina'u da Fatima suka same ta sun dawo ne daga aiken da ta musu. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi da ganin mama tana kuka, domin baƙon abu ne gare su. Tsakiya suka sa ta suna tambayar ta dalilin kukan. San ba su lura da kayan ba. Cikin shekar kuka take faɗin, "Na ce Asma'u yawonta ta je kun masa min, to gashi. Dama yarinyar nan so take ta ga bayana." Su kansu sun sha mamakin gani na kwance jikin Suraj muna rawa. Hotunan kala shida ne duka muna manne da juna. Guntuwar wasiƙar da Fatima ta karanta tana magana ne akan bani haƙuri akan abin da ya faru tsakaninmu. Ya ce don Allah kada ya zama sanadiyar ƙarshen soyayyarmu. Kuma ya ce ga wayan nan, za mu ci gaba da jin juna a waya. Mama ta ce shikenan, ta lalata rayuwarta, ta ba da budurcinta, don haka ba ni babu Asma'u. Ku kira man su Hajiya su zama shaida. Anta Aina'u ta ce, "A'a mama, wannan dai ki rufa mata asiri."
Ganin wannan abin zai zubar mata da mutunci a gidan nan. Ƙila ma ya fita cikin unguwa duk da haɗin kan da muke da shi. Fatima ma ta ce gaskiya ne, mama a dai kira ta a ci ubanta, amma kayan ƙona su za a yi. Ina kwance kan gado Anti Fatima ta shigo. Ke ki zo in ji mama. Daga ganin yadda ta min kiran gabana ya faɗi. Na san ba na arziki ba ne kiran. Ina shiga kayan na soma gani. A zuciyata na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga na zauna, mama ta dube ni sai hawaye. Tsoro ya kama ni, mama tana kuka saboda ni. Nan ni ma na soma nawa kukan ina faɗin na tuba mama, na daina. Don Allah mama ki yafe min. Mama cikin rawar murya ta ce na yafe wa Suraj ke. Tunda har kin san ki bi namiji ki tafi gurin fati. Na ce ban je ba. Wani wawan mari Anti Aina ta sakar min. Sannan Anti Fatima ta watso min hotunan. Na zaro idanu cikin tsananin faɗuwar gaba. Numfashina ya kusan ɗaukewa, shikenan bakina ya mutu. Ina sauraron duk hukuncin da za a min, dole na ɗauka. Anti Aina ta ce Fatima kwashe kayan nan. Za a nuna wa su Alhaji da siya Abakar. Na sa ihu ina roƙonsu. Mama ta ce ai gara ki tona wa kanki asiri kowa ya ji. Kafin na yi shiru tuni 'yan gida sun soma shigowa ɗakin. Allah ya sa Anti Fatima ta kwashe hotunan da kayan, sai takalmi da jaka da wayar. Anti Aina suka ce Suraj ya aiko min da shi, kenan har yanzu muna tare. A raina na ji daɗin yadda suka rufa min asiri. Na yarda naka sai naka, kuma hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. Su Hajiya da Umma sun ba da haƙuri, amma mama ta ce ita fa in nemi uwata. Furucin ya tayar min da hankali tare da saka ni nadama. Sai dai kash, na yi nadamar a lokacin da ba ta da amfani, tunda duk mutane ba sa min kallon kima da mutunci. Wani sabon tashin hankalin ma mama ce masu Fatima ta yi, su kai ni asibiti a duba ni ko ina da ciki. Haka ko washe gari da sassafe suka yi asibiti da ni. Likita ya duba ni ya kuma tabbatar da bani da komai. Ranar na yi kuka har na gaji. Na san cewa Allah ne kaɗai shaida ta kan cewa ban taɓa sanin ɗa namiji ba. An nuna wa Alhaji wayar da kuma jakar nan. Ya yi Allah wadai da halina, tare da neman mahaifin Suraj kan cewa ɗansu ya fito. Sun gaji da yaudarar da yake min. Mahaifin Suraj ya ce shi ɗanshi bai isa aure ba, don haka ba zai mishi aure yanzu ba. Alhaji ya ce amma ya isa yaudarar yaran mutane yana ɓatawa ko? To su ja mishi kunne, duk abin da ya faru da ‘yarsa shine. A nan ne na gane shi namiji ko me ya yi ado ne. Sunana gaba ɗaya ɓaci, sai sa'a zan samu mijin aure. Uwa uba gashi mama ko gaishe da ita na yi ba ta amsawa. Sa'an tayina da Fatima koyaushe cikin tsangwama da zagina suke. Na samu Umma da Hajiya na roƙe su su ba wa mama haƙuri, amma abin ya faskara domin ce musu ta yi babu yafiya tsakaninmu. Hakan ya ƙara ɗaga min hankali. Na soma tunanin yadda zan samu mai taimaka min don ganin an ba wa mama haƙuri. Ina kwance don yanzu ko makaranta na daina zuwa, ba na fita ko ina. To wa zan tunkara in ce ya bani kuɗin mashin? Bayan haka ma ina jin kunyar fita. Kwatsam sai momi ta faɗo min a rai. Duk cikin ƙawayen mama babu kamar momi. Suna matuƙar jin shawarar juna. Nan take na miƙe. Akwatin kayana da jaka na soma nema. Zani da riga zan sa, amma abin takaici duk kayana da na duba babu zani sai ƙwaya ɗaya. Sannan na ɗauko wandon islamiyya ta na saka, shi ne kaɗai ya kai min gwiwa. Duk na bi na kaɗe don ko abincin kirki ba na ci. Gidan su momi na tsallaka na shiga na yi sallama. Gabana ya faɗi sakamakon ganin ya Umar da Anta Amarya suna magana. Sallama na yi ta amsa. Shi kam ‘yar farar da na same shi yana yi sai ta ɗinki. Take ta koma tamkar bai taɓa dariya ba. Dama gashi cikin kakin soja. Take na tuno halin da ya ganni kwanakin baya. Ji na yi tamkar in juya in koma, amma sai na yi ta maza na ce anti ina kwana? Ta ce lafiya lau Asma'u. Na ce momi tana nan? Anti ta ce tana ciki. Na shiga ɗakin momi tana zaune kan gado tana ninke kaya. Na zauna sannan na gaishe ta. Kuka ne ya ƙwace min ina rabtafo mata matsalata. Ta ce na yi shiru za ta shigo gidan da daddare. Na tashi na ci gaba da ninke mata kayan tana min nasiha tare da jan hankalina kan irin kayan da nake sakawa. Na ce mata ai na daina yanzu. Ina son anjima zan kawo wa Jamila in ta dawo makaranta ta ɗan buɗe min kayana. Kasancewar Jamila tana ɗinki. Momi ta ce ki kawo zan gaya mata in ta dawo. Ke ma da kin mai da hankali ai da yanzu kin iya, tunda duk tare muka kai ku. To mai sauraro, a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu na Fuska Biyu wanda Halima ke mashi ta wallafa. Kar ku manta da yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa. Mun gode.